To, masha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad. ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To kamar yadda aka sani cewa mun yi takmila na tarihin Sayyida Khadijatul Kubra, dan muqtasiri da muka ɗauka. Muqtasiri ma'ana ɗan takaitacce wanda ba buɗa shi aka yi ba sosai sosai. To ya zama tana cewa mun yi takmilar zango na farko, inda muna da wanda ya ɗara wannan yanzu to za mun sa shi. Kuma sannan da a ce Allah ya sa ragwanta ba ta taɓa mu ba, mun yi ƙoƙari mun yi namu da muke ta buri za mu yi. To muna son ya zama ɗan ɗan ɗume ne za mu yi shi, kar ya gaza tudun wannan littafin na rayuwata. An lura ita kuma zama rayuwarta. To sai ya zama har yanzu ba mu yi ba, da mun yi talkisi da yanzu mun fitar da namu ma, wanda ake cewa za a kira shi da sunan menene, ko qabasatul Uzairiya ko talkisul Uzairiya fi tarihi Ummu Zuriya ɗin nan da aka je ko. To kaga haka ne, in kamo can kamo can muka yi alaitabai zai zama talhisi kenan, rairawa mu ɗebo can mu ɗebo abubuwan ƙwarai na kowane mai littafin ya kawo, mun tarar da wanda virus ya mu tsallake, to shine zai zama talhisul Uzairiya fi tarihi Ummu Zuriya. To in aka yi haka laha lau, to in aka kammala sai ya zama an tuttura shi wajen malamai. In Allah ya da za a yi, ko ba ku lura ba, in ma wasu daga cikin mu sun tafiya su lahira, wasu za su tsaya su yi. Za a yi ta yi insha Allah. To shikenan. To yanzu insha Allah za mu ɗora a bita abin da ya shafi ita wannan maimaici ɗin. A nan gurin bismillah Rahman rahim, kamar mun yi ma basmala ko, to yake cewa akwai wani bawan Allah da ya gabatar da wani littafi wanda ya shafi ita Sayyida Khadijatul Kubra, amma yana cikin PDM ɗin nan, an lura. To sai ya zamo ya ware tarihi na matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, abin nan sai ɗaya bayan ɗaya. To daga ciki sai muka ɗauko ga wannan ma kawai sunan littafin Manaqibul Kubra, kawai sunansa haka, Manaqibul Kubra, ma'ana darajoji. Manaqib shine wani falala wanda wani bai da irinta. Ka san kuma sai da Khadijatul Kubra tana da ita da yawa, wanda duk duniya dama mai irin nata sai da aka haifi yarta Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Sannan ita Sayyida Zahra ta tsere mata ta wani waje, ita kuma ta tsere Sayyida Zahra ta wani waje, haka an lura. To shi ne. To amma aka dunkule ita in Sayyida Zahra an tawa sai da aka yi zarra, in aka ce man hiya ummuki, eh ta ruga ina. To kaga sai da gari gaba ɗaya ta kunshe komai, tunda mai daraja sai ta gama zagaya tsaf, in ana neman wace ce mahaifiyar ki ta rugo da sai ga ummata, an lura. To shi ne. To saboda haka kaga wannan al'amari na Sayyida Khadijatul Kubra mai girman gaske ne. Yake cewa Sayyida Khadijatul Kubra, shi mai wannan kawo tarihi ya ce an haifi Sayyida Khadijatul Kubra qabla wuladatin nabi ko. To kaga shine yake cewa a talkisin za mu ko za mu ce ba'da wuladatin nabi ko, yawwa, bi sanatin wahida, da shekara ɗaya. Bayan an haifi annabi shekarar giwaye aka haifi Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha bayan haihuwar manzon Allah, kamar yadda tarihi ya tabbatar mana daga bakin jagoran mu Sayyid Ibrahim da Zakzaki hafizahullah, Allah ya kara masa lafiya. To mu kuma akan wannan maganar muke tafe. Saboda haka in ma mutum ya ja, to mu ba da mu yake ja ba. Yawwa, to shine aka haife ta fi baitin tsahirin tayyibil a'raq, tsarkakakken gida kuma mai tsarkin a'raq, rassa.
Duk wani abu da yake da alaka da gidan tsarkakakke ne. Ko kadangare na gidan Sayyida Khadija tsarkakakke ne, har bera inda akwai, ko me na gidan Sayyida Khadija Kubra tsarkakakke ne. To shine tayyibul a'raq. An gani ko? Irqu jijiya. To tayyibul a'raq ai da jijiya ne mutum yake haɗuwa ya haɗu mutum ko? To kaga gida shi ma yana da jijiyoyi, yana da ɗaki, yana da rufi, yana da masu gidan, yana da 'ya'yan gidan, da duk wani abu da ake so a gida a samu. To gidansu daban yake da kowane gida da abin da gidan ya tanada, nasu tsarkakakke ne. Ala akmalin siyar mahmuda, a bisa kyakkyawan tarihi abin yabo, wa ahsanil akhlaq, kuma mafi kyawun ɗabi'o'i me shi gidan nasu. Fakanat radiyallahu anha, mun kuma ce alaiha salam, mutakamilatun hasana husnan wa aqala, ita cikakkiya ce wajen kyau. Duk matan Laraba sai da aka haifi Sayyida Zahra salamullahi alaiha aka ce ashe a duniya za a samu wadda ta kai Khadijatu binti Khuwailid a kyau a mata. Kaga husnan kenan, wa akhlaqan da kyawawan ɗabi'u. Kakab a lokacin ta sai da ya zama tana in ba Annabi Muhammad ba mai irin ɗabi'unta, shi yasa a gari ma ake kwamanta su. Ita a mar'atu tsahira ana kiranta da ɗahira, shi kuma Muhammad al-Amin. Khadija na ɗahira, wannan kuma Muhammad al-Amin. An lura kuma kowanne ya ɗago da girman daraja ta kowane janibi, in dukiya ce, in menene, in menene. To kuma ita Sayyida Khadija Kubra kasantuwarta mai kuɗi da waye da sauransu da Allah ya ta daman ya yi ta ne saboda Annabi Muhammad, saboda ya faranta Annabi Muhammad ɗin. Wadduha wal layli idza saja ma wadda aka rabuka wa ma qala walal akhiratu khairun laka min al ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. An lura da wannan wadduha, Allah yana rantsuwa da ranar haihuwar Annabi Muhammad da Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina suka yi. Wal layli idza saja, da kuma duhun dare da layin da ya lulluɓe. Me daren? Shine maraicin Annabi, rasuwar Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina shine daren da ya rufe Annabi kuma. A gani ko? Wallaili idza saja ma wanda aka rabuka wa makala, ubangijinka bai manta da kai ba, bai jefar da kai ba, ba kuma wai ya rage ma daraja ba ne ba. Kasanto kana jari, kana ƙaramin yaro, an ɗebe mahaifanka. Wal akhiratu khairul laka min al ula, wanda muka tana da ya riƙe maka zai ma riƙon da yafi wa'annan na farkon. An lura wannan akhir din shine Abu Talib, Abdul Muttalib da Abu Talib sun yi tarayya wajen kula da rayuwa Annabi Muhammadu. Sannan kuma ya zama Abu Talib ya yi tafarrudi shi shi kaɗai da kula da Annabi Muhammadu bayan wafatin Sayyidi Abdul Muttalibi. To ya ce rikon da wannan na ƙarshen zai ma ya shafe na mahaifiya da mahaifi, kuma ya haɗa da nasa na musamman. Kuma haka nan zai dai Abi Talib ya kasance din ya rayu tare da Annabi Muhammadu. Kuma daga cikin karamomi ko in ce mu'jiza ko kuma wata ƙa'ida da Allah ya ajiye annabawa, mafi yawan su a marayu suke tasowa in banda Annabi Isa. Shi ma kuma kun ga halin da babarsa ta shiga lokacin da waƙiya ta yi waƙiya, ko ba ku lura ba? To nan ma saboda alkunya na Allah maɗaukakin sarki, kun dai haife shi, za mu yi aiki da shi, zai faɗa jaraba, zai karo da maza, kan ya fara ku to gidan hutu kar ku ga wannan ɓacin ran. Shine aka ɗauke sai da Amina da sai dai Abdullahi, ba su ga abin da ya samu manzon Allah ba bana dare, saboda ka san ɗa ko ɗan ɗan uwa ma ya kaga sai dai Abi Talib ya zama. To inda sai da Amina tana nan ake wa manzon, shikenan fa take da shi. Shi ma sai dai Abdullahi shikenan yake da shi. Wahdahu la sharika lahu, shi kaɗai yake ga mahaifinsa, shi kaɗai yake ga mahaifiyarsa, bai da ƙane bai da wa balanda ne ai ma na wauta. Ka gani ko? To sai ya zama tana ce Allah ya ɗebe su. Walal akhiratu khairun laka min al-ula, ya ce kuma wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, da sannu kuma ubangijinka zai baka, zai gamsar da kai da kyauta. To ita ce wannan zai da Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman fa awaka ila ammuka Abi Talibi. Ba mu same ka maraya ba muka haɗa ka da Abu Talib. Haka ne ko? To haka da sauran wasu abubuwa na daban. Ko waje da ka zallan, bari in fasara wannan ma saboda ka san ita ma ana bata. Wa Allah ya same ka batacce da daidai yake da zaune gari banza kenan a wajen masu fasara. Waje da ka zallan ya same ka batacce fa hada ka sai shirye ka. Ƙarya kuke, ba haka ake nufi ba. Ya same ka kana cikin rububi a cikin jama'a, Ya fito da kai da kyawawan ɗabi'u. Yanzu ko a gari ne aka ce ga wani matashi ya taso, ko da baƙo ne a garin, amma in ya zama ya yi wa kowa zarra a kyan halitta da kyan sufa, ya yi wa kowa zarra a gaskiya, ya ko ta kowane janibi, in aka ce ana neman kyakkyawan saurayi a garin nan, ma za a nema? Ko waje da kaza Allah fa hadaka. In ana neman mai gaskiya a garin nan, ma za a nuna? Ko waje da da yana cikin rububi cikin jama'a. An lura? To daɗa irin wannan kenan. Kuma sannan ya same ka kana mai research. Wace ce wadda aka yi ma ta iya kila wani na faɗi wannan magana ce kai kamar ya wace ce? Kana nufin dama can ya san sai da Khadija Kubra? To ya san duniya da lahira ma gaba ɗaya, da aljanna da wuta da aljanna. Ya san da ita, amma yana ga Allah wace ce kubra din fa hadaka, sai muka yi ma gam dakatar muka haɗa ka da ita. Ko baka lura ba? To ka ire-iren waɗannan abubuwan suna da faɗi. Karatu muke yi malamai. Kada wani ya ce ka ji wata magana kamar gaske, ban taɓa jin irin wannan ba. Kai dai baka taɓa da duba ba ko? Karatu muke yi, mutum ya je makaranta ka samu ahalin tasawuf bayan Allah na gaske, masoya annabi na gaskiya, su shiga macin gidan annabi, za ka san ba abin da muke faɗa nan. Kuma za ka san wace ce kubra ne masu muna nan da su a nan garin. Mu su waye sai ya gaya mana wani abu ma sai an jawo labule a ce zo daga nan ka ji kaza kaza kaza. Muna da malamai riƙa ku na gani ko suna nan. Na san kuma duk wani malamin sauro ya san malam na iya. To malam na iya, bari in ce kakanmu ne a karatu, wanda ya karatu hannunsa shi an malamin mu. Wani malam na iya ne a Zaria yake, bijimin malami ne a kum ɗin Najeriya, nan ya rayu kuma ya gagari kowa a kum ɗin Najeriya. To almajirinsa shi ne muke karatu, kuma almajirin nasa ya kasance kuma jikan shi Abdullahi na Gwandu. Kai ai gwanda da aka yi haka ko? To shi kenan. Da saboda haka wannan shine batu na sai da Khadijatul Kubra. Kuma sannan ya ce ta zarci abin nan, ta zama radiyallahu anha, muka ce alayhi salamu mutakamilatun, wata ce kammalalliya ce, husnan wajen kyau, wa aqalan da hankali, wa jimalan ko jamalan da jamala da kyau. Jimal raƙuma, jamalan kuma kyau. An lura? To wa jamalan da kyau, tafi kowa kyau, wa fadlan kuma tafi kowa falala. Allah mata baiwa kala kala kala, ta wa maza da mata zarra, sai da Annabi Muhammad ya suke tare da shi, sannan ake gogoriyan yaya yake yaya take. To kuma tun da kaga har Allah ma ya ɗauki rayuwar da zai ka cokaf tun kan ta haɗu da annabin, aka ce kowace budurwa haka ake so ta rayu. Aka ɗauki rayuwar annabi kafin a fara masa wahayi, duk wani saurayi haka ake so ya samartakarsa. To ko ta nan haka ai mun gama da Allah. Ko ta nan haka an sai da gaje ba wasa ba ce ba. Masumiyar rayuwa dai tunda aka tabbatar da ita haka ake so kowace ya ta taso ta ƙwarai. To shine sai ya ce hazimatun rashidatun fi jami'i umuriha, kuma ita hazimatun ce, ma'ana mai ƙwazo ce, mai juriya ce, da kakkiya ce ita, mai basira ce ita, hazimatun. Menene ake faɗa a makarantar boko idan mutum ya zama kowane ɓangare? Eh, bayan gifted ɗin akwai kalmar da ake cewa all round ɗin nan, ko ma'ana komai ya iya. An lura? To hazima, to shikenan, bari mu ɗauki wancan kalmar ta gifted ɗin. Irin duk abin da ka gaya mata tarihi, wani ma kan gaji, saboda a cikin dangin mahaifiyarta akwai manya-manyan malaman da suka karanta a Taura da Linjila. An lura? Hafizansu ne gidansu, kuma ita ma a haka ta taso. Shi yasa duk wani abu da ta sani na sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta riƙe kuma ta dana, ta ce wannan sai ta jira shi. An lura? Ta dana ta jira, ta ce shi za ta jira. Shi yasa kuma duk wani wanda ma zai zo neman ta, in dai gidansu ne, za a ce a'a, ta faɗi wata magana. Saboda haka in ma mun je mata da magana ka, tunda ba kai ba ne ba. Oh, yawwa, ake cewa in ka ce kai ne, to mu ga fuskar ka, yaya gemun ka, yaya idanun ka, yaya ɗabi'un ka. Oh, in na ga kaza kaza, ja da baya, to ba kai ne ba. Aka sai na gani da ta dai da mazaje har sai ga sai da Allah gafara cin tsohuwa, amma ta wuce aure i din a wajen gaba, ta wuce ta aure ka. To shine to yake cewa, to shine hazimatu a kasuwanci, a ilimi, a mu'amala da mutane, a iya zamantakewa, a komai. Inda za ka mata mutum 100 sun yi rigima, a rasa ya za a shawo kansu, da sun zauna gaban ta, ta dan ba su shayin nan, Tana shan nata kan ta ƙare, ta warware musu matsalarsu da maganganu da kuma fara'a da fara'a da rausasa wajen faɗin magana. Wani abun ma mutum sai ga da ta faɗa ai ya ma sani, ya ake shi bai iya gane wannan abun ba yanzu da ma ba sai mun zo ai ya sai da ya ce to ai zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u. To wannan kenan a cikin jami'i umuriha, kaji ko a dukkanin al'amuranta ita hazimatun ce rashida, ƙwararriya take kuma sannan mai faɗan abin da shi an mafita. Hasanatu tadabiri, mai kyakkyawan tunani, ka gani ko, wata sarrufi fi jami'i shu'uniha, ma'abuci kyakkyawan tadabiri, mai kyakkyawan tunani da kuma tsari, jagoranci, wata sarrifi da tafi kawwa ko da ya juya ko sarrafa fi jami'i shu'uniha a dukkanin sha'anin al'amuranta. Zata farasatun ƙawiyya, ma'abuciyar kyakkyawan kardado, me ake ce masa, initiative ko, to mai kyakkyawan tunani da ƙagen an ana ce kowa ya tunanin me ya kamata a yi, ga biki na ya to, maulidin sai da kariya ya to, da Allah wata kalan kaya ya kamata mi, kowa in ya gana sa in ta ce ayi kaza kaza, ce kai eh wallahi tallahi ya sai da waya aka yi kika fi mu iya gane yadi an abinci za a yi, ta ce kaza ya kamata a yi, a sa da kaza da kaza da kaza, ya ce eh wallahi tallahi, kuma ba ma sai an kashe kuɗi da yawa ba. To ai ka gani. To shine abin da ya shafi menene abin nan yawa za ta yi firasatin ƙauya wahimmatun menene wahimmatun kuma alai da kuma himma aliyatun abuwa wahimmatun aliyya da maɗaukake himma maɗaukake himma da ta kai ya kasance cewa ta samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama a yanda take so ta same shi, ka gani ko. A gana Allahu ta'ala bi si'atin ni'ami, Allah ya wadata ta da yalwar ni'imomi, yalwar ni'imomi, duk wani abu da ake tinkawo da shi a Maka da ake kiransa sunan dukiya, sito sito take na wannan abu, shi yasa ake kiranta da tarwiya. Kun lura? Sai ya kuma cewa mun kusa mu yanke wannan mu koma karatunmu, dama na ce za mu rinka ɗan tsamo a wasu da muna ƙari ko. Wa kasaratul abin da ya shafi khidami wal hashami, ita ma abu mai yawan hidima ce, masu hidima, wal hasham da kuma masu zama a wajen da su ci su sha. Tana da yawan masu yi mata hidima shine kodami, kuma wal hasham da wanda suka kewaye ta ma'aikata haka misali. Sai kuma za a kuma kiranta har wala mai wa kasaratul khidam, mai yawan hidima a wal hashami. An lura? Alhamdulillah, mun gode Allah. Allah sa ƙura aljanna ce, saboda sai da aka rige ba mu san zuwa a garago ba. An lura? To saboda haka yake kawo mana cewa wal hasham da kuma abin da ya shafi a jin kai da Musa sa mutane, tana da yawan hidima da kuma yi wa mutum bazata. Bazata yanzu misali kai ne ka zo za ka tafi kasuwa, ba ka da ko sisi a jikinka, ka baro gida ba ko ƙwaya ko, sai ka haɗu da wani bawan Allah da buhun shinkafa da katan ɗin taliya da na makaroni da rabin buhu na fulawa. Ya ce malama ne ina za ka? Ce wallahi wai zan ɗan fita kasuwa. To sai da aka je ta ce in kawo ma wannan. An lura? Da ya kawo sai ka zo ka ce sai da na ga saƙo, ta ce yawwa to ga sauran nan. Sai ta ɗauki wata 'yar ₦100,000 ta ce wannan a yi cefa ne. Hasham kenan. Khidam wal hasham, ya ka gani? Tuwo da mai ko mai da miya da mai, domin ne ake cewa da man shanu, tuwo da man shanu da yaji duk ta. To daɗa wannan kenan. To sai mun kusa. Ya ce wa manna alaiha zul jalali, ma'abucin ɗaukaka, manna alaiha ya yi baiwa a gare ta sai da aka jida bi kasratil amwali da yawan dukiya. Fakanat tasta'jir rijal, tana sufartakar mazaje da ya ta'ajaru fi zalika bil halal, su je su yi mata tijara a cikin wannan dukiyar tata bil hilali, tafiyar wata, ko kuma bil halal, da ta hanya da ya dace a addinance, da ta dace da shari'a. Ko kuma yaushe aka ga wata wannan, yaushe ake ɗaukar albashi?
Ba wata wata ba? To tana musu ijara bil hilal da wata. Bi ma'ana wani in ya karɓi kayan zai je ta yi sana'a, ta ce ka ci ka sha ka ci da iyalinka, kai sutura kai komai. In wata ya ka zo mu lissafa abin da ya hau kai na riba, ka so mu raba huɗu, ka ɗau biyu, in ɗau ɗaya, a ƙara ɗaya a cikin dukiya. Ita haka take nata. Ka san mafi yawan masu dukiya suna cewa a raba huɗu, ya ɗau biyu, kai ka ɗau ɗaya, a ƙara dukiya ɗaya. An lura? To ita kuma sai daga ya ta take a raba huɗu, ka ɗau biyu, in ɗau ɗaya, dukiya ɗaya. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ummu Fatima ta Zahra kenan, salamullahi alaiha. To wannan kenan. To saboda haka yake kawo wannan batu. To sai yake cewa abin nan, fatadarabahum alaihi bi shay'in ma'lumun, tana musu mudaraba akan wannan da wani abu ma'lumi kuma bayan bil hilal, sannan kuma tana musu mudaraba cewa ga kayan nan na miliyan kaza ne, ka je da shi, in suka ƙare kana da miliyan kaza a ciki. Alhalin ya saba da ya ɗauka a wajen wani, in ya tafi tijara da kayan miliyan 10, mai kuɗin ya da ƙila ya bashi ko 100,000 ko wani abu haka. Ita kuma ta ce in ka je ka sayar da wannan miliyan 10 ɗin nan, to duk cikin miliyan 1 kana da 100,000 taka. Zai tashi da miliyan nawa? Ya gani? Ya gani in ya ɗauka? Zuwa ɗaya ya yi zuwa ta wata 10 in a wajen wani mai kuɗin ne, kuma ba lallai wata ya yi ba, ya yi maza ya dawo, sai ta ƙara bashi wata. Kan shekara shi ma ya zama mai kuɗi. Ko baka lura ba, to haka take. Duk wanda ya yi mu'amala da sai da gari kubra ta hanya ya zama yaronta, to sai ya zama mai kuɗi. Ko mai kuɗin ba na wasa ba, na gaske. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Allah ga mu nan cikin sai da gari, Allah ka azurta mu alfarmar sai da gari kubra salamun alaiha. Sai ya ce abin nan wa zaharat asrar tilka al akhlaqul mardiyya. Tace wa zaharat asrar tilka, asrarin wannan al'amura ya bayyana. Me shi ce al akhlaqul mardiyya? Ɗabi'a a bar mai gamsar da wanda aka yi wa ɗabi'ar. Yanzu misali wannan ɗan kasuwar da ta bashi ya samu miliyan 1 cikin 10, alhalin da 100,000 yake da ita in wani mai kuɗin ne ya tura shi, yaya zai ji ya gamsu da mu'amala da ita ko kuwa? To shine akhlaqul mardiya, abin nan ɗabi'a wadda take gamsar da mutum ya ji shi kau ya ga uwar gida, ai na ga uwar ɗaki, tab malam da mai kola gaji, ai na ga wata uwar ɗaki cikin kwano na riƙe da abinci. Yawwa, ka san ƙolo ne za a cika kwanon sa da abinci ai. To shine akhlaqul mardiya. A wal awsaful hasana azzakiya, da kuma sufofi kyawawa tsarkakakkiya. Ka san masu kuɗi mafi yawa ai sukan ci magani ko? In mutum yana da yaro ya yana ta cici man magani. Ko haka maza ga al'ada, za ka ɗauki lokacin da za a ɗauki mutum a fara aiki da shi, rimi rimi ana ɗan magana, ƙila ma ka mai da shi kamar kai da shi da ɗaya. To ita ko in ka zo sai ka rasa gane waye mai kuɗin. An gani? In abin wani ya zo ya ce salamu alaikum, a ɗan san mun ruwa. Yaran da suna yunkurin su tashi su karɓi abin ebo ruwan su ebo masa, shi ma mai yunkurin ya, ita tana yunkurin ta tashi ta karɓi abin ebo ruwan ta ebawa mai roƙon ruwan ta bashi. Misali ne na ba mu, ko baka lura ba? To shine saboda haka tana siffofin da take yi wa abokan mu'amalanta na sakin fuska ne da fara alal aƙalla. Yawwa. Bari mu ƙyale littafin nan. Eh, kuka ce a ai ina sara ina noma bakin gadari, ba na son ci muku lokaci da yawa. Ko to bari mu dan ƙara da tsallake shi, zan koma wancan azalin littafin sharhin namu kai yawa. To sai ke cewa amin nan wala wasaful hasana azzakiya, ya ce fima balagathu baina qaumi ha min al jahiliya. A gani ko cikin abin da ya isa balagathu, abin da ta cimma baina qaumiha a cikin mutanen tafil jahiliya, a cikin jahiliya, min makanatin aliyya, akan matsayin ta mai matsayi mai girma cikin mutanen da na jahiliya, ta taka wani dandamali mai girman gaske wanda kowa yana raga mata. Ka gani ko? Kuma wa rutubatun saniya, da kuma je rutuba ana kiranta da daraja. Ka gani ko? Saniya kuma mai gwabi, saniya gwaggwaba. Ka gani ko? Kuma wa shuhura qawiyya, da kuma shuhura Akwai wani kalma da ake faɗa a fiƙihu, libasu shuhura. Kayan da in ka sa ko in ka zo guri kowa sai ya ganka, kowa sai ya kalle ka. To ita tana da shuhura ba tare da ta sa libasu shuhura ba. An lura? Ka san libasu shuhura ba fa lallai mai kyau ba. Ko da mutum ne ya ɓata tunanin sai ce bari mu gani ni a bikin nan ma me zan kawai bari in samu buhun leda ɗinka. In ya zo wajen ya ka gani, kila maka a kalli mai shadda an kallar. To ai leda ce kai wancan waye kai ina ban waye zo mi selfie. An lura? Libasin shuhura ba sai lalle wai kaya mai tsada ba, a'a kawai ka yi wata kala shiga. Ka gani ko? To saboda haka ita kuma sai da garji haka Allah ya yi ta, in ta zo guri sai ta bambanta da kowa, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo guri ya bambanta da kowa. In aka tara taro na mata bululu kowace da kala shigarta, ba wanda ta isa tafi ta tsawo a wajen, ma'ana ba a kare ta. Kun lura? Ka san wannan baiwa Allah ya manzon Allah, an ce ba dogo ba gajere ba, sannan kuma duk taron jama'a duk tsawon su ba mai kare shi. An lura? Duk taron da za a yi ana tsaye, kana daga gefe kana so gano annabi ba mai kare ma shi, sai ka gano shi. To haka Allah da Allah ya sai da gaje ce baiwa ita ba duk cikin taron da ake ciki in ka zo sai ka gane ga ta can. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. To shine to sai ke cewa kuma sannan har wala yau abin nan fahiyar durratu thaminatu tahira, ita ce gol. An lura gol ɗin kuma thamina gwaggwaba a tahira tsarkakakkiya, ita ce gol a cikin al'ummata. La ilaha illallah. Gol mai girman daraja shine thamina. A gani ko? A tahira tsarkakakkiya ta halas. Kuma abin nan tahiratur razinatu, an lura wadda take ta tsarkaka gabarin abin da ya shafi razin. Razina kamar datti ko ɗabi'u na banza ko ƙarya ko ƙeta ko mugunta ko rowa, duk ne wani ɗabi'u da ba a so shi ake kira da razina. Ka gani ko? Dawhatul majdi a tayyibatul furu'i, kuma ita ce dawhatul majdi, kogin baiwa. An lura? Kamar a ce gimshikin baiwa ko maɓuɓɓugar baiwa. A tayyibatul furu'i, me kuma tsarkaken rassa, mai tsarkin branch. Sai da Zahra branch ɗin waye? Imam Hassan branch ɗin waye? Imam Hussein branch ɗin waye? Har zuwa sahib al-asr wa zaman. Shi ne mai tsarkin furu'a. Imam Ali branch ɗinta ne. Annabi Muhammadu branch ɗinta ne. In ka dawo gida kowa lidu branch ɗinta ne, gwarzon gaske. Fatima binta Za'ida ita ce ma mahaifiyarta. Haka haka haka. To shine ake cewa zahiratul furu, duk wani bangarori nata yana da tsarki. Wa shajaratul faradil yani'a, kuma ita ce bishiya tilo wadda ba irinta. Al-yani'atul afradi wal majmu'u, kuma mai ƙayatattun al-afrad, ɗaiɗaikun ɗabi'u, wal majmu' da dunkulallu. Amma al-yani'atu ana nufin nunanne, ko baka lura ba? Duk lokacin da zaka zo biɗa wajen sai da Khadija Kubra salamun alaiha, ko ta wani ɓangare ne, komai nata rahama ce da ni'ima daga Allah madaukakin sarki. Ba za ka taɓa samun tauri daga sai da Khadija Kubra ba, ba za ka taɓa samun ɓacin rai ba ko kaiwa gai daga sai da Khadija Kubra. Shine yani'atul afrad wal majmu', ɗaiɗaiku in kai kaɗai ka zo sai ta maka faranta wadda za ka ce tunda kake a duniya baka taɓa ganin wanda ya ma haka ba, kuma kana jin a duniyar nan anya akwai wanda take ƙauna irin ka. An lura? Haka nan in gungu ne aka zo, yan acaɓa sun zo suka ce kai ai baka ga yadda ta karɓe mu ba, mun sha lemu kajiya, mun sha lemu har sha keta ne, ya ce wani ce hasha ne ta keta. An lura? Wani kai kuma ɓangaren magina sai ce kai ai mu da muka je in gaya ma kai wannan biyu Allah ya mata baiwa nama dai kamar yayi magana a wajen. An lura? Idan ɓangaren yan dako ne kuma ce kai la ilaha illa jama'a je mun ja girki. Subhanallah. Je mun ja girki. To i kenan yanzu an lura? Yawa. To shine yake cewa Allahumma shinna fahatar ridwaniya alaiha wa amdadna. An lura?
Wa amdadna, yake ce Allah ka yaɗa mana inshur nafahatur ridwaniya, ka yaɗa mana feshin yardarka. Yanzu ba an kawo mana hari da guguwa ba ce Allah sa daga aljanna ne, ba mu san uwa aka rago ba. To Allah ka yaɗa mana, shine inshur nafahatur ridwaniya. Allah ka yaba ka koro mana nafahatur ridwaniya. In aka ce nafahat, idan ka shigo gona haka, yawwa afwa, yanzu inda za a ɗan yi ruwa, in gun tsarkakakke ne ba kango kusa, inda za ka ji warin wasu abubuwa, in iya ƙasa ce kawai aka ɗan yayyafa, ta ɗan jiƙa, ta ɗan yi sanyi, me ake ji yana tasowa? Kamar ka cinye ƙasan nan gaba ɗaya. To shine nafahatur ridwaniya, abin da zai zo ya daɗaɗa maka a ƙanshinsa da waye da su, shine aka ce Allah ka damsa samu da nafahatur ridwaniya alaiha, ka yaɗa, ka tura zuwa ga Sayyida Khadija, wa amdidina wa amuddina, kuma Allah ka ci gabantar da mu. An lura, ka ci gabantar da mu. Kai jama'a, ga addu'a nan, ina man da suka yi haka da hannu za ta tare wannan tafiyar. To yanzu an bige su da wannan addu'ar. An lura, Allahumma bil asrar allati auda adha ladaiha, Allah dan darajar sirrukan da ka jibge su gaba ga Khadijatul Kubra. Allahumma salli wa sallim ala zawjiha, Allah kai tsira da aminci ga mijinta al-amin, amin Muhammad al-amin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. In aka ce wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, to batun wannan kalmar wa sahbihi, akwai wanda suke kawa da itikadin shirka, haɗa wasu da iyalan annabi. Akwai wanda in sun kaso kuma suna nufin iyalansa au ko umunce sahabbansa. Imam Ali yana ana annabi ne, iyalan annabi ne, kuma sahabban annabi ne. Imam Hassan jikan annabi ne, kuma sahabban. To shine aka ce ta abin nan ana kiransa da me yake cewa, tarkibi, yawa tarkibi, alihi wa sahabihi, iyalansa kuma sahabbansa. Shikenan, ai dai ka hutar da kai, ka san me kake nufi, kun lura? To alihi wa sahbihi ajma'in gaba ɗaya, tun daga ala sabir asar wa zama arwahuna lahu fida. To shikenan, wannan ɗanɗanon da muka yi a can ya bari mu bashi haka, bari mu shiga littafin. Sai yake cewa alhamdulillahi, ko ai alhadisi kai jama'a, ga hadisi an Ummul mu'minin al-kubra, akan batun Ummul mu'minin al-kubra, ko kuma daga Ummul mu'minin al-kubra Khadija bint Kuwailid, Khadija yar Kuwailid. Hadisin an fadli an fadlin mudhi'in ko min tariki hadhihi al-ummati, wata falala mai haskawa daga cikin tarihin wannan al'umma. Al'ummar wa? An umma annabi da Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf ko wa tanhauna, yawa, wa amjadiha, da zababbun bayinta, al-khalidatu, ko abin nan baiwa da Allah ya yi mata mai dawwama, ko wa amjadiha al-khalidatu. A ganu Muhammadu, wannan salatin da ake ko Allah sallallahu ala Muhammadu ko menene wa amjad ɗin nan da kuma okay, to shikenan, ta ma ji tsoro ta koma ne. Radiyallahu anha, inji mai littafi, mun kuma ji alaihi salam ya ce hadisun, hadisi ne an ana da ba yawa, radiyallahu mudhi'in min tariki hadhihi ummati wa amjadiha al-khalid, yawa, wa huwa hadithun an izamatil mar'ati, hadisi ne da yake magana akan girma na mace, matsayin mace al-muslima, musulma, wa qudwatuha ar-ra'idatu fi masaril aqida abin nan wa tadhiya, da kuma qudwatuha ar-ra'ida, kasantuwarta jagorancinta da yayi tsawa duk duniya aka ji, shine ar-ra'ida. A gani ko fi masaril aqida, a mabubbugar abin da ya shafi aqida, wa tadhiya, da kuma layya da kai, sai sadaukarwa, wal jihad, da jihadi, wal azimi a mawqi'aha, da kuma babban wali azimi mawqi'aha, da kuma abin da ya shafi girman mawqi'aha, matsayinta, wa ahammiyati dauriha, da kuma muhimmancin daurar da take da ita. Daura shine gudunmawa, ana cewa rawar da za ta taka ko. So da yawa ana yawan su sai suka magana cewa ba mu cika son mu ce rawar da za ta taka ba. Bil hasan ma ana son mace ta zo ta dinga zabga rawa a gaban jama'a.
To kaga in aka ce in wani ya ɗauki wannan aka ce wa ahammiyatu daura da muhimmiyar rawar da ta taka kenan, su duk wajen taron an yi in dai ga maza wajen to sun dinga zabga rawa ko ai musu kiɗa shi ta rawa ana ihu, waccan daga ina ta zo, kai ya iska, waccan wace ce? A to ba haka ake nufi ba. Kamar a ce gudunmawar da za ta ba da kenan fi hayati hadhihi al-umma, a bisa rayuwar wannan al'umma, wa ikhlasuha, da kuma ikhlasinta, li zawjiha, ga mijinta. Ma'ana matar da ba ta shirka ga mijinta ko ba ta shirka ga saurayinta, in ta ce wannan ta fita shi za ta aura, ya haƙuri na nuna ga ko yawwa, to ban sani ba ko ta fitar da kai ɗin yawwa. To ba daga shi ba ta ƙara amsa magana kowa. Shine mace musulma kenan, mumina, ka gani ko? Kuma a wannan ana magana kan sai da Khadija, ikhlasuha li zawjiha rasulu, da ikhlasin soyayya daga mijinta manzo alhadi mai shiryawa Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, kuma wata faniha, da fana'inta, fi nusrati da'awa, wajen taimakawa kiran annabi. Ta yi fana'i wajen bawa annabi Muhammadu gudunmawa, bil mali, da dukiya, wan nafsi, da nafs ɗinta, wal ikhlas, ga ta kuma tana da ikhlasi wanda istahaqqat tahiyatu rabbil azim. Wannan ikhlasin ya jawo ta cancanci Ubangiji ya aiko ce yana gaishe ta. Kai, ku je ku ce ina gaida Khadija. Mala'ika Jibrilu je ka ce da manzon Allah ina gaida matarsa Khadija, kuma ina mata bushara an kera mata gida a aljanna. Ku duba ku gani fa. To sai ke cewa kamar stahaqqat sana'un nabi, kamar yadda wannan dalilin ya jawo ta cancanci yabo na annabi Muhammad har bayan ta bar duniya bai daina yabanta ba. Yasa ake kira manzon Allah mai yabo. Sai da Khadija kubra sha yabo a wajen al'umma, kuma annabin shine sha yabo. An lura, ita kuma al'umma mai yabo. Amma sai da Khadija annabi ne mai yabo, ita kuma sha yabo. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa aishiha fi qalbihi al-amin tilatu hayati, da rayuwarta da suwarta a cikin zuciyarsa amintacce, tsali'ati ko tsilati hayati, tsawon rayuwarsa almubaraka mai albarka, bai daina ra zikirin sai da Khadija kubra salamullahi alaiha ba. Fa huwa, shi annabi Muhammadu, lam yas'am min zikriha, bai taba kosawa ba da yabanta. In zai kwana yana zikirinta, yana faɗin sunan Khadija, Khadija, bai gajiya. Ka gani ko? Wasana alaiha, da yabo a gare ta, wa ta'bir an hubbihi laha. Babban abun dubawa a wajen soyayyar annabi ga sayyida Khadija shine yake cewa amama zawjatihi, ambatanta gaban abin da ya shafi matansa, jami'ihin na gaba ɗayansu. Ma'ana fassara akan soyayya ko nuni akan soyayyar da yake mata, amama zaujatihi jami'ihinna, gaban matansa dukansu, yana cewa cikin ku ba wanda ta kai Khadija, cikin ku ba wanda ta yi abin da Khadija ta yi mun, cikin ku me son in so ta sosai in ga tana son Khadija, cikin ku duk wanda ke so in kyautata ta kyautata ai Khadija, cikin ku, cikin ku. Ka gani hawa da ta miƙe, ya za ka dame mu bayan an baka wadda ta fita? Ya ce ina take? Ba abin ba wadda ta kai ta, balle ta fita. Khadija kaza, Khadija kaza. Sai da ya kwana 30 kullum yana mata lacca safa da yamma. Da mun ɗauka iya safan ne ma ya rinƙa, sai nan ƙarshen littafin da mu karkare da kanta ta faɗa, ta ce safa da yamma ya takura mu. In zai fita ya ce ina kike, zo ki ji wace ce Khadija. Ya faɗa, ya faɗa, ya faɗa. In ya dawo da yamma ya shigo gida sai ya ce zo ki ji wace ce Khadija. Ya gaya mata, ya gaya mata, ya gaya mata, sai da ya kwana 30 cur, volume 60 akan manaƙibu sai da Khadija, bai taɓa gajiya ba. Kuma kullun sabuwar magana yake, kullun sabuwar magana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shikenan sai ya ce mana me faɗin da yake faɗa a gaban matansa jami'ihinna, wa fahiya wahadaha istahaqat hadhihi daraja, ita kaɗai ce ta cancanci wannan matsayi, min al-hubbin nabawi, na soyayyar annabi, soyayya ba annabiyar soyayya, alkarim mai girman daraja, allazi ubbira anhu, wanda aka fassaro daga gare shi ko kuma abbira. To shikenan, ubbira anhu kenan sallallahu alaihi bi kauli faɗin sa yake cewa inni la uhibbu habibaha. Kun ji ko? Ina son mai santa. Gaban matansa ba zai ce musu ina son wadda take son sai da Khadija.
Ina son mai ƙaunar bintu Khuwailid a matansa ba. Wata ta zuɗe. Allah ya sauka, Allah ya rufa asiri. Shikenan abin nan, to shine in aka yi haka din ma aka zuzzumbura aka yi waye, sai a sa hannu a haka a daki in ya ce ya ta a wajen irin magana nan da kawai na ciki na ciki. To amma abin da nata da na annabi ne gaskiya? Shikenan mai bakin ciki sai dai ka mutu. Yawwa. To sai ke cewa mun kusa tsayawa, ku yi haƙuri. Sai yake cewa laqad kana hubbar rasul, haƙiƙa soyayya da manzo, a hubbar risala, soyayyar saƙo shine dai hubbar manzon Allah din, wal qiyamul mu'abbar an taqdiri wa takarimi abin makanatiha, soyayyar manzon Allah da kuma kima ta da take mu'abbir mai fassara mana akan taƙadiri gwargwadon matsayi wa takarimi da karramawa na makanatiha matsayinta, inda ma taqtadi bi Khadija, inda ma taqtadi li Khadija, lokacin da ta koyi da Khadija kubra radiyallahu anha, wa ikhlasuha wa tuhuriha wa tadhiyatiha. Laqad kana hubbur risala wal qiyami al mu'abbar an taqdiri wa takrim makanatiha inda ma taqtadi bi Khadija. Soyayya ta Annabi Muhammadu da kuma soyayyar risala ana gwadanta ta ga mace, ma'ana manzo Allah yana gwadawa mace ko namiji soyayya da ƙauna da karɓa hannu biyu gwargwadon yadda wannan ya ɗauki sai da Khadija ta kubra salamun alaiha. Kaga malaman tauhidi ana karatun tauhidi ai ana gayawa in kana so ka gane yaya kake wajen Allah to ka auna ya Allah yake a gunka. Ka lura? In kana so gane yaya kake a wajen Allah to yaya Allah yake a wajen ka, to haka kake. Kaga sai mutum ya auna ya gani yadda Allah ka ɗauki Allah haka nan Allah ya ɗauke ka. In kana ƙaunarsa kana son sa shi ma yana son ka. In kana so ka goma masa ka saba masa to shi ma haka shirye yake duk sanda wani abu ya tashi in ka je lahira za ka gani. Ka gani ko? In ka je lahira za ka gani. To shine bari mu maimaito da muqaddima ce. Alhamdulillah ay alhadisi kai an Ummul mu'minina, magana akan Ummul mu'minina al-kubra Khadija bint Khuwailid radiyallahu anha, hadisin an fadl mudi. Wannan hadisi ne da yake magana akan falala mai haskawa min tarihi hadhihi ummati, a tarihin wannan al'umma ta annabi, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi, wa amjadiha da zababbunta al-khalida tsarkakake. Wa huwa hadithun an izmatul mar'a, hadisi magana ce akan girma na matsayin mace al-muslima musulma, wa qudwatiha da kasantuwarta kuma abar koyi, ar-ra'ida wadda ta fantsama zuwa ga maza da mata, fi masaril aqida a fagen aqida, wa tadhiya da sayar da rai sadaukarwa, wal jihadi da jihadi, wali azimi mawqi'aha saboda girman matsayinta, wa ahammiyati dauriha da kuma gagarumar gudunmawa fi hayati hadhihi al-umma, gudunmawarta a rayuwar wannan al'umma, wa ikhlasuha da kuma tsarkin soyayyata li zawjiha rasul ga mijinta manzo sallallahu alaihi wasallam alhadi mai shiryawa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa tafaniha da fara'in da dai fi nusratu da'awa wajen abin da ya shafi bawa da'awa abin nan kiran manzo Allah, abin da ya shafi gudunmawa bil mali da dukiya, wa nafsi da rai, wal ikhlas da kuma tsarkin niyya. Istahaqqat tahiyyatur rabb, wannan ya jawo ta ita cancanci samun gaisuwa daga Ubangiji al'azim mai girma, kamar istahaqqat sana'an nabi, kamar da ta cancanci samun yabo daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa aisha fi qalbihi, ta cancanci kuma rayuwarta a cikin zuciyarsa al'amin amintacce, ilatu hayatihi tsawon rayuwarsa al-mubaraka mai albarka. Fa huwa shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama lam yas'am min dhikriha, bai taba kosa da ambatan sai da Khadija ba, ina wasana alaiha da yabo a gare ta, wata abid an hubbihi laha, abin da yake nuni akan ko kuma fassara da nuna soyayyarsa a gare ta, amama zawjatihi jami'ihinna, gaban matansa baya jin kodar zai ce musu shi ba yana son sai da Khadija o ba. Hiya wahdaha istahaqqat hadhihi ad-daraja, ita kadai ce ta cancanci wannan matsayi min al-hubbin nabawi, soyayya na annabi al-karim mai girma, alladhi ubbira anhu, wanda aka gane daga shi sallallahu alaihi wasallama, bi qauli ta hanyar faɗin sa cewa inni la uhibbu habiba, ina son mai santa, wanda bai santa ba shikenan.
Laqad kana hubbur risala, soyayya ta saƙon Allah, wal qiyam, da kuma ƙimomi darajoji, al mu'abbir, wanda yake nuni, an taqdiri, akan gwargwado, wata karimi, da karamcin makanata, matsayinta ita mace. Yace to inda ma taqata bi Khadija, lokacin da ta koyi da Khadija, to wannan shine yake aunin matsayin mace. In kaga mace bata damu da Khadija ba, to wannan ke nuna ma ita ba kowa bace a musulunci. In kaga mace tana son sai da Khadija, to ta musamman ce a musulunci. Kun lura da wannan? Tab, da mata ne zalla ce wallahi ku guda. Lura a ce in kaga mace ta damu da Khadija, ta musamman ce a musulunci. Kai tab, to sannun ku sistoci, Allah ya ƙara girman daraja. To daɗa kun ga wannan kenan, kuna da kujera ta musamman a cikin musulunci. Saboda wa? Saboda kuna son sai da Khadija, kuna hidimta mata. Wa ikhlasuha wa turiha, da ikhlasinta da tsarkin abin nan, da tsarkinta. In nace wa turiha, tsarkinta kowa ya sani, an lura. Kuma wa tadhiyatiha, da kuma sadaukarwarta, tadhiyatiha. To in Allah ya kai mu satin za mu tashi inna dirasatu hayati Khadija, haƙiƙa karanta tarihin rayuwar Sayyida Khadija da dash, sai Allah ya kai mu. Allah ya girmama lada, biya buƙata duniya da lahira, ya bamu da Sayyida Khadija, mu kasance masu wannan al'amari har a saka mu ƙarƙashin tukunya alfarma annabi Muhammad da iyalansa tsarkaka. To sannun ku mazaje, yawwa, minal mu'minina rijalun sadaqu. Yawwa, in aka ce rijal, a mace ana samun rijal, a maza ana samun rijal. Shi yasa bai ce minal mu'minina wal mu'minat ba, ya ce minal mu'minina rijalun. Mu'minai maza da mata kenan aka dunkule rijalun ɗin nan, a mata ma za a samu rijal. To wannan shine ƙarshen karatunmu na wannan juyowa da aka yi ta biyu. Yau nawa ga wata muke? 4 ga watan Zilqa'ada ko? Yawwa, shekara ta 1446 a Girigoriya fa. 2 ga wata yau? Yau 5? Oh, 2 ga watan 5. To ka gani ko? To saboda haka shekara ta 2025 kenan ko? Yawwa, to insha Allah, Allah ta'ala ya girmama lada.